Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Gwamnan jihar Kano ya ce kuskure ne hukumomi su riƙa kamo matasa maza da mata suna jefa su a motoci wai a matsayin gyara kaman awakai. Wata budurwa ta kai ƙarar ɗan uwanta kotun shari'ar Musulunci, inda ta ce ya hana ta auren mijin yayarta bayan rasuwarta. Kotun shari'ar Musulunci ta Ɗanbare ta yanke wa wasu matasa hukunci sakamakon samun su da addabar mutanen unguwar Rimin Auzunawa. Ai daman an ce da ganin ɗan kunama ka san zai yi harbi. Na san kuma masu sauraro kun taɓa fuskantar matsala da tela a lokacin da kuka kai gyaran kayan ku wurinsu, musamman ma waɗanda ba su suka ɗinka ba. Ko me yasa suke hakan? Muna tafa da rahoto a kai. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na yau zai faro ne da wani jawabi da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a wani taro da ya yi lokacin da yake ganawa da manema labarai a nan jihar Kano. Ya fara da yabon hukumar Hisba da kuma bayyana ma'anarta da kuma ayyukanta, sai dai kuma ya ce ya ga wani bidiyo da ya tayar masa da hankali, inda kuma ya ce ya kamata a kawo gyara akan wannan lamari. A bidiyon ya ce ya gano ana ɗiban motoci sannan a je wurare da matasa ke barna maza da mata, kuma ana ɗebo su sannan ana dukansu da gora, wanda ya ce ba daidai ba ne, kuma suna gudu ana bin su, ana kuma kwaso su kamar awaki ana jefa su a Hilux, wanda ya ce babu daɗi. Ya ce a irin hakan wasu za su iya jin rauni ko kuma su karya ƙashin baya, wanda kuma babban matsala ce idan hakan ya faru gare su har abada. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce wannan bai yi daidai da addini ba, yadda wani bidiyo yake yawo a kafafen sadarwa na yadda hukumar Hisba ta je wani waje a faɗin jihar Kano, har ma da wajen da ɗalibai suke a zaune domin kama su, inda a yayin kaman kuma aka yi abin da bai dace ba da addinin Musulunci. A don haka dole gwamnati ta yi duba akan wannan abu da kuma samar da tsari wanda zai samarwa da al'umma musamman matasa tarbiyya. Gwamnan ya kuma ce wa'azi da addu'a shine mafita ga wanda ake ganin baya aikata daidai, ba aibata su ba. A don haka ya kamata malamai su rinka faɗakar da al'umma.
An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu. Ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke har ɗakunansu ana duka ana rungumo su. Mu muna ganin akwai gyara.
Gwamnan ya ƙara da cewa a wannan lokaci na karatowar azumin watan Ramadan, gwamnatinsa za ta yi wa al'ummar jihar nan tanadin raba abinci domin rage matsin rayuwa da ake ciki.
A wannan karan mun yi la'akari da cewa ga azumi ya taho, ga kuma wannan wahala da ake ciki ƙangi. Mun yi tanadi in Allah ya yarda za mu raba masara, za mu raba shinkafa, kuma in Allah ya yarda duk abin da za mu yi mu tabbatar ya kai ga talakawa shi ma za mu yi shi.
Wasu daga cikin malaman da suka halarci ganawar sun yi ƙarin haske kamar haka.
Shekarun baya da har zuwa wannan gwamnatin ce local government takwas ake yi, amma yanzu gwamna ya ce local government 44 za a yi. To wannan shine na ji daɗin wannan abin da ya yi.
Duk abin da za mu yi gaba ɗaya muke yi. Mai girma gwamnan jihar Kano ya san da haka, to zai zama kamar an tara masa hankalinsa guri ɗaya.
Gwamnan ya tabbatar da cewa za a gyara duk wasu masallatan Juma'a da suke jihar nan, la'akari da yadda wasu masallatan suke babu kyan gani. Haka kuma ya ce zai tabbatar da an ƙarawa dukkanin limaman masallatan Juma'a kuɗaɗe da ake biyan su, kuma kuɗin zai dinga zuwa ne kai tsaye daga ofishin babban akantan kuɗi na jihar Kano don tabbatar da daidaito. Su kuwa waɗannan al'ummar shigowa suka yi da kokensu akan irin halin matsin nan da ake ta fama da shi na rashin abinci da kuma ƙaruwar farashin abincin, inda suka ce wannan shinkafa ma da suke samu suna siya a ƙarancin kuɗi shi ma jawo musu ciwon ciki yake. Sun ce yanzu babu wanda zaka samu yana cin abinci sau biyu, balantana ma uku.
Idan aka samu aka ci guda ɗaya ma, wannan sai son barka. Sun ce ba su ba ba yaransu ba, shi yasa a yanzu ma yara suke yawo a titi, ba sa samu suna cin abincin da za su je su zauna a aji su karatu har su ɗauki darasi. Shi yasa suke roƙon gwamnati da ta tallafa, ta dafa musu kuma ta tausaya wa talaka.
Ni yanzu a yanzu magana da nake baka, akwai 'ya'yana ma da ba sa zuwa makaranta. Abincin da za mu ba su ya gagara. Duk wanda ya samu dama yana cin abinci sau biyu yanzu a rana ya gode wa Allah, amma da ƙyar ake ci sau ɗayan, ba ƙoshi ake ba.
Ka ci abincin yanzu ka ci sai ka dinga jin yunwa saboda abincin ba albarka, tsada ta yawa, abin hawa ka rasa yadda za ka yi.
A wannan yanayin da ake ciki na rayuwa, in dai gwamnati ba ta shigo ciki ta taimaki talaka, ta rufa talaka asiri ba, gaskiya in ba Allah ya kiyaye ya rufa mana asiri ba, za a fara ɗiban gawawwaki saboda yunwa tana damun kowa yanzu. Su taimaka su duba talaka.
To da fatan ya isa kunnuwan mahukunta kuma za a dube mu duba na tsanaki. A nan ma dai ƙungiyar makanikai da direbobi da ke 'Yan Kaba a nan jihar Kano ne suka roƙi gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya sake duba kyautar filinsu da suke neman abinci da wani shehin malami ke adawar gwamna ya mallaka masa filin. Jagoran waɗannan mutanen Alhaji Hamisu Honda ya ce sama da shekaru 50 suke ƙoƙarin neman abinci a wannan wuri, kuma sun ce suna da satifiket da yake nuna cewa sun mallaki wannan wuri, gashi kuma suna biyan haraji duk shekara, don haka suke roƙon gwamna da ya duba maganar domin tabbatar da gaskiyar lamarin.
Filinmu na ƙungiyar 'yan Bahet katsam ba mu yi aune ba, kamar satin da ya wuce sai wani malami daga Fage ya zo ya ce ai gwamna ya bashi wannan guri. Kawai sai ya zo mana takarda daga KNUPDA cewar mu tashi cikin awa 24. Ƙasa a gwiwa ba muka ɗebi takardunmu na mallaka, tunda gurin muna da certificate, muna da duk abin da ya kamata da gwamnati ta sa a yi, muna biyan giran. Muka je muka nuna wa KNUPDA, bayan nan suka gamsu suka karɓi wannan takardun daga gurinmu. Roƙon da muke wa mai girma gwamna shine ya duba al'amuran, ba guri ne na mutum ɗaya ba, guri ne wajen mutum 200 suna cin abinci a wannan guri.
To Allah ya share mana hawaye baki ɗaya. Nan ma dai wasu iyaye mata ne a yankin unguwar Jakada suka shigo da kokensu kan matsalar wuta da suka ce da suna samun wutar kafin daga baya kuma ya zo ya lalace a daina samun. Sai dai sun ce rashin wutan yana zama babban barazana ga yankin nasu na unguwar Jakada. A cewar su yawaitar samun matsalar nema ya sanya aka kafa wani kwamiti a unguwar da nufin samar da wuta, wanda suka hahaɗa kuɗi aka bawa wannan kwamitin, sai dai kuma har yanzu hakansu bai cimma ruwa ba.
Ƙorafinmu akan shekaran mu ɗaya ba mu da wuta, saboda menene? Saboda ta lalace. An kuma haɗa kuɗin gyara, an haɗa kuɗin gyara, ba a yi gyaran ba, ba kuma a damar da wannan kuɗi ba, kuma ba a yi mana bayanin ya aka yi kuɗin, babu wannan bayanin ko guda ɗaya.
Kuma muna neman taimako da agaji a kawo mana wani jagora da zai jagoranci ɓangaren mu.
Abba jagoran talakawa ya taimake mu, ya dube mu, mu yi azumi a cikin haske da 'ya'yayenmu.
Hakan ya sa muka nemi jin ta bakin mai unguwar unguwar Jakada domin jin ya batun wancan kwamitin da suka ce sun haɗa kuma an tattara kuɗaɗe ma an miƙa musu, amma shiru kake ji, ba wuta ba kwamiti, babu kuma batun kuɗi. Sai dai ya ƙi magantuwa a kai, ya ce ba shi da abun faɗa, amma duk da haka za mu ci gaba da bibiyar inda gizon yake saƙa a kan lamarin. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar Musulunci ta Sabon Gari Bola, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa, kotun ta fara sauraron wata shari'a wadda wata budurwa ta shigar mai suna Nawwara Muhammad, inda take neman taimakon shari'a da ta sanya wanda ta yi ƙara, wato yayanta Habibu Muhammad Murtala, da ya amince a ɗaura mata aure sakamakon bijirewa da ya yi na cewa bai yadda a ɗaura mata auren da mijin da take so ba. Tun da fari dai mai ƙara tun tana 'yar shekara 3 aka zo da ita daga jihar Kogi a matsayin 'yar zaman ɗakin yayarta. Sai dai a halin yanzu yayarta ta rasu a ɗakin mijinta. Sai ta ce tun da yayar tata ta rasu to tana son ta maye gurbin yayar tata ko saboda yaran da ke tsakaninta da mijin, shi ma kuma mijin ya amince. Ana ƙoƙarin ƙulla wannan aure ne sai wannan yaya nata ya yi tsalle ya ce bai yadda da wannan aure ba, tunda yayarta ta mutu a ɗakin ai ita ma za ta iya mutuwa, don haka bai amince ba. Hakan ya sa ta kawo ƙara kotun, inda a zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa ta baiwa yayan nata umarni daga nan zuwa sati ɗaya da ya ɗaura mata aure. Idan kuma ya ƙi, to.
To fa kotu za ta ɗaura mata auren. Bayan fitowa daga kotun ne kuma wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan wadda ta yi ƙara, wato Barista Sale Idris Bello, inda ya ƙarin haske dangane da shari'ar.
Kotu bayan mun kawo hujjoji da dalilanmu, an saurare shi, ya yi jawabin samuwa, mun mai da martani. Alkali sai ya yi kware-kware hukunci, ya ɗaga zuwa rana ita yau Alhamis. Alkali ya yi umarni cewa kafin rana ita yau lalle shi Habibu ya ɗaura auren nan. Idan kuma bai ɗaura aure ba, ya saba umarnin kotu, to rana ita yau mu taho da sadaki da goro da alewa, alkali zai ɗaura aure.
Ya kuma so jin ta bakin yayan nata, amma kuma hakan bai cimma ruwa ba. Duka dai daga kotun, inda a nan ma kotun shari'ar musulunci ta Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin Munzali Idris Gwadabe ta yankewa wasu matasa hukunci sakamakon samun su da addabar mutanen unguwar Rimin Auzunawa. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin.
An gurfanar da Umar Yunusa da Nura Umar da kuma Shamsu Lawan Rimin Auzunawa, inda ake tuhumarsu da haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da taimakawa wajen aikata sata da kuma yin satar. Mai gabatar da ƙara Bashir Wada ya karanto musu kunshin tuhume-tuhumen, kuma sun amsa laifinsu. Kotu kuma ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 1 babu zaɓin tara. An dai same su da zuwa gidan ɗaya daga cikin gidajen yankin, wato gidan Alhaji Saifullahi Suleiman, inda suka sace masa kayayyaki na kimanin kuɗi naira 279,000. Kotu kuma ta ce za su biya kuɗin ramko. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci ta Kwana Hudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka gurfanar da Jibrin Junaidu Ƙofar Fada da ke ƙaramar hukumar Bagwai bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata. Ko bayan da mai gabatar da ƙara Ali Abidin ya karanto masa, ya amsa laifinsa. Kotu kuma ta sanya ranar 25 ga watan uku domin a kawo mata kayayyakin da ke hannunsa. An dai same shi da shiga gidan Alhaji Zakar Ibrahim Bagwai, inda ya sace masa dalar Amurka 74,000 ta kimanin kuɗi naira miliyan 59, ya kuma je Wafa ya canjar da su, amma ya ce bai san adadin kuɗin da aka bashi ba. Kuma bayan karɓar kuɗin ya shaida kotu cewar ya je ya yi amfani da kuɗin wajen sayan gidaje tare da motoci.
Ina gaida babana. Na san kuma masu sauraro kun taɓa fuskantar matsalar tela a lokacin da kuka kai masa gyara, ko kan ɗinki ya yage ko kuma ya yi kaɗan. Sai su nuna ba za su iya ba, ko kuma ku ajiye ku dawo daga baya, musamman idan telan ma ba shi ya ɗinka kayan ba. Ko me yasa suke hakan? Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa ta yi duba kan wannan lamari, ga kuma rahoton da ta haɗa.
A wani bincike da muka gudanar, mun gano cewa da yawan teloli ba sa son a kai musu gyaran wuyan riga ko kuma kan ɗinkin siket ko wani guri idan ya ɗan yage ko ya warware wai da sunan gyara. Domin kuwa a cewar su, mutum idan ya siyo sabuwar shadda ko kuma atamfa, ba za ka ga ƙafarsa a gidanka ba, sai dai ya tafi can wani guri ya kai. Amma fa da zarar wannan sabon kayan ya samu matsala, to sai ka ga mata zugui-zugui ta taho kawo maka gyara, har ta buɗe baki tana maka bayanin yadda za ka gyara mata, kamar dai ta kawo sabon kaya. Inda suka ce wani lokacin ma ba sa taho da kuɗin gyaran, sai ma jira suke su ji ka ce kawai ki bar shi ba komai. To ko me yasa masu ɗinkin ba sa son yin gyaran tsaffin kaya? Ga da yadda muka zanta da wasu masu ɗinkin a nan Kano.
Ba ni na yi sabon ba, kuma sai kiga an zo ana matsa min, ana sauri ake, ƙarshe ma in ka gyara ba kuɗi za a baka ba.
Idan aka ga min gyara bana jin daɗi, saboda sai ka ga mutum ma kamar raina kai ko wani abun ma.
Su ma masu kai gyaran sun ce.
Gaskiya ban cika kaiwa ba, amma in ta kama nakan kai, saboda na san cewa teloli yawanci in ba su suka ɗinka maka kaya ba, ba su cika son ka kai masu ragin kaya.
Wani sa'in sai kin saka ɗinkin ki ya miki daidai, zu an kwana biyu sai ki ga bai miki daidai. To kin ga ai dole kina buƙatar ki kai a rage miki.
To da fatan dai za ku ringa kai wa masu gyaran sababbi, domin kuwa sa fi jin daɗin yadda za su rage muku wuya ko kafaɗar riga.
Kun dai ji, dama an ce kora da hali ya fi kora da sanda. To da kun ga an fara muku ‘yar kwana ko ‘yar walawala, sai ku tattara kayan ku ku koma wurin wanda ya ɗinka. Kun ga dama ba kwa bashi sabon ɗinki, ai ba kwa kai gyara ba. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah, ‘yar ƙaramar yarinya mai suna Halimatu Shamsuddin, ‘yar watanni 3, wanda asibitin koyarwa na Aminu Kano suka aiko ta, da za a yi wa aiki, kuma an ce ba za a iya aiki a nan ƙasa Najeriya ba, sai an fita da ita, kuma ana neman kuɗi dala 900,000, wanda shine za a yi amfani da shi wajen fitar da ita, sannan kuma a yi mata aiki. Da fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take neman kuɗin makaranta naira 185,000. Ta ce ta samu admission, amma kuɗin da za ta biya kuɗin makarantar nan ne ba ta da shi. Da fatan ita ma za a taimaka mata.
Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Aliyu Muhammad, shi ma da yake neman kuɗi naira 12,500, ya ce zai siya magani, yana fama da lalura, da fatan shi ma za a taimaka. Haka kuma baiwar Allah nan da ta saba kawo mana naira 2,000 daga Sani Mai Nage domin baiwa marasa lafiya, wannan watan ma ta kawo ta hannun Aminu Abdu Baka Noma, da fatan Allah ya saka da gidan aljanna. Duka-duka kuma da haka ne shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.